Najeriya Bola Ahmed Tinubu.
Har yanzu dai cece kuce yana ci gaba ne da barkewa kafafen sada zumunta da kuma zukatan al'umma akan shin menene dalilin da ya sa Tinubu ya gaggawan cire wa inna hafsoshin tsaron ƙasar ta Najeriya har mutum huɗu, inda kuma nan take ya maye gurbinsu da wani da wasu. Kamar yadda kuke kallo, waɗannan su ne sabbin hafsoshin kusosin ƙasar ta Najeriya wanda Tinubu ya zaɓa bayan da aka sauke su Christopher Musa. Sai dai wasu na ganin cewa tabbas fa Tinubu hakan ne ba wai don al'umma ba, kawai hakan ne saboda tsoron kada a yi masa juyin mulki a ƙasar ta Najeriya, saboda a daidai lokacin da ake raɗaɗin juyin mulki kenan, kwatsam sai aka ji Tinubun ya yi wannan sauye-sauye. Sai dai kuma ana shi ɓangaren daga fadar gwamnatin ƙasar ta Najeriya sun bayyana kan cewa an yi wannan sauye-sauyen ne fa saboda inganta tsaro a ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma kazalika dai halin da ake ciki, Tinubu ya miƙa da sunayen sabbin hafsoshin tsaron ƙasar ta Najeriya ga 'yan majalisa domin a tantance su, duk da dai an sa ranar sati mai zuwa, amma kuma yanzu an bayyana akan cewa nan da 'yan kwanaki kaɗan za a tantance su, kamar yadda Tinubu ya buƙata a tantance su cikin gaggawa domin dai su fara aiki nan take. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da irin barna da 'yan bindiga har yanzu dai suke ci gaba da yi wa al'umma a arewacin ƙasar ta Najeriya, duk da dai an yi wannan sabbin sauye-sauye. Sannan kuma masu sauraro, shin kuna goyon bayan sauye-sauye na hafsoshin tsaron ƙasar ta Najeriya da Bola Ahmed Tinubu ya yi, ko kuma a'a ba ku ji daɗin sauye-sauyen ba? Sannan kuma kazalika dai masu sauraro, shin me kuke tunani? A naku tunanin menene dalilin da ya sa Tinubun ya yi wannan sauye-sauyen? Shin kuma kuna tunanin saboda gudun kar a yi masa juyin mulki ne ya sa ya yi wannan sauye-sauyen, ko kuma a'a saboda tabbatar da ingancin tsaro ne ya sa ya yi wannan sauye-sauye? Duk dai za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin. Amma ba sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Bayan da ya kora da kuma naɗa sabbin hafsoshin tsaron ƙasar ta Najeriya da shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya yi, a nan da ake ciki dai an aike da sunansu majalisa domin a tantance su, inda Tinubu ya buƙaci a tantance su cikin gaggawa. Sai dai majalisar dattawan Najeriya ta cimma matsaya kan lokacin tantance sababbin hafsoshin tsaron da shugaba Bola Tinubu ya naɗa. Majalisar Dattawan ta matso da ranar da za ta gudanar da tantance sababbin hafsoshin tsaron zuwa ranar Laraba, wato 29 ga watan Oktoba na wannan shekara, maimakon mako guda, sati ɗaya da aka ɗiba akan cewa sai sati mai zuwa, wato zuwa ranar Litinin kenan, ko kuma zuwa ranar Talata. To yanzu sai zuwa Talata mai zuwa. To yanzu dai an dawo da abun kusa-kusa, inda a gobe za a tantance su, wato gobe 29 ga watan Oktoba za a tantance su domin su fara aiki nan take, kamar yadda shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya buƙata. Tashar Channel TV ta kawo rahoto cewa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya bayyana hakan a ranar Talata 27 ga watan Oktoba. Sanarwar ta fito ne bayan Godswill Akpabio ya karanta wata wasiƙa daga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A cikin wasiƙar, shugaba Tinubu ya nemi majalisar ta tabbatar da naɗin sabon babban hafsan tsaron ƙasa wato CDS Janar Olufemi Oluyede da sauran hafsoshin tsaron. Akpabio ya bayyana cewa canjin ranar ya zama wajibi ne domin baiwa sababbin hafsoshin tsaron damar fara aiki ba tare da ɓata lokaci ba. Shugaba Tinubu ya roƙi majalisar dattawa da ta yi gaggawar tabbatar da naɗin domin tabbatar da ci gaba da daidaito a tsarin tsaro na ƙasar ta Najeriya. Inda al'umma da dama suke ci gaba da yin tambayoyi, me yasa Tinubun yake buƙatar majalisar da ta yi gaggawan tantance su domin su fara aiki nan take? Jaridar Punch ta ce a cewar sabon jadawalin kwamitin gaba ɗaya na majalisar za ta gudanar da tantancewa a ranar Laraba, wato 28 ga watan Oktoba na shekara ta 2025, wato gobe kenan. Wannan ci gaban ya zo ne kwana biyu bayan ganawar sirri da shugaba Tinubu da sababbin hafsoshin tsaro a fadar shugaban ƙasa da ke birnin tarayyar Abuja, bayan dai da aka soke su, wato su Christopher Musa, inda aka sauke su. A cikin sauyin, Tinubu ya sauke Janar Christopher Musa daga matsayin babban hafsan tsaron ƙasar ta Najeriya tare da maye gurbinsa da Janar Olufemi Oluyede, tsohon hafsan sojojin ƙasa, a matsayin wanda zai maye gurbinsa. Sai dai ya bar Manjo Janar AEP Undiandeye a matsayin hafsan rundunar leƙen asiri ta ƙasa. Shugaban ƙasa ya buƙaci sababbin hafsoshin da su nuna bajinta, kishin ƙasa da haɗin kai a cikin rundunonin sojoji. Sai dai kuma 'yan Najeriya ne dai fa ke ci gaba da cece kuce da kuma tofa albarkatun bakin su akan wannan sauye-sauye da Tinubun ya yi, inda ta malamin shahararren malamin addinin musuluncin nan, wato daga can yankin jihar Malam Sheikh Murtala Bello Sokoto, inda ya fito ya wasu maganganu akan cewa Tinubu ya wannan sauye-sauyen ne babu wani maganganu akan cewa saboda tabbatar da ingancin tsaro ne a ƙasar ta Najeriya. Tinubu ko ya yi wannan sauye-sauyen ne saboda gudun kada a yi masa juyin mulki. Ta yaya za a ce cewa ana raɗe-raɗin cewa an yi yunƙurin kifar da gwamnatin sa, amma kuma cikin kwanaki kaɗan ko sati ba yi ba aka ga ya sauke duk wasu sabbin hafsoshin tsaro, kuma sannan wai ana danganta abin da rashin ingantaccen matsalar wadataccen tsaro ne a ƙasar ta Najeriya? Tun lokacin da ake ta'asa da irin yadda 'yan bindiga suke ci gaba da kashe mutane, me yasa tun a kwanakin baya ba yi wannan sauye-sauyen ba, sai yanzu da aka ji maganar za yi juyin mulki a ƙasar ta Najeriya yasa Tinubu ya gaggawan wannan sauye-sauye, inda al'umma da dama ke ganin cewa kawai Tinubu ya haka ne domin fa kare muradin demokaradiyya da kuma kare kujerar tasa a ƙasar ta Najeriya saboda faɗawa hannun masu yunƙurin juyin mulki, wanda dai an riga da an haska wa Tinubu cewa tabbas ana yunƙurin juyin mulki ne a ƙasar ta Najeriya. Duk da dai rundunar sojan ta fito ta ƙaryata raɗe-raɗin akan cewa babu wani yunƙuri na juyin mulki da aka shirya a Najeriya. To amma kuma bayan sauke wayan hafsoshin tsaron da kuma kama wasu sojojin Najeriya, hakan ya ƙara jefa zargi a cikin zukatan 'yan Najeriya akan cewa ya zama dole Tinubu ya fito ya wa 'yan ƙasa cikakken bayani da za su gamsu da shi. Shin wannan sauye-sauye da naɗe-naɗe an yi ne saboda tsoron kada a yi juyin mulki a ƙasar ta Najeriya, ko kuma a'a an yi ne saboda inganta tsaro kamar yadda wasu suke ta faɗa? Rundunar sojin ƙasar ta Najeriya dai ta ƙaryata kan cewa babu wani yunƙurin juyin mulki da aka yi niyyar yi a Najeriya. Sannan kazalika wa'annan zakwakuran sojoji mutum 16 da aka samu nasarar cafkewa, an cafke su ne ba wai bisa yunƙurin juyin mulki ba, a'a, an kama su ne a bisa karya doka na soji, wanda wannan matsala ce ta cikin gida tsakanin sojoji, bai shafi na kifar da gwamnatin Najeriya ba. To abubuwa dai suna ta wakana, su dai 'yan ƙasa da dama sun ce cewa ba wannan nan kawai yunƙurin juyin mulki aka yi ne shirya wa Tinubu, wanda hakan ya sa aka yi gaggawan kama su da kuma gaggawan sauke hafsoshin tsaron ƙasar ta Najeriya, sakamakon ana gudun kada a zo a yi juyin mulkin. Sai dai gwamnatin ta bayyana kan cewa ta yakan ne dai domin tabbatar da ingancin tsaro a Najeriya. Sai dai kuma yanzu dai ƙasa jihohi da garuruwa ne da dama ke ci gaba da fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, inda 'yan bindigan ke ci gaba da ƙara kai munanan farmake-farmake da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba, tare kuma da sanya musu maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji, wanda hakan ke ci gaba da ƙara jefa dubbannin al'umma a cikin tashin hankali. Wanda a halin da ake ciki ma yanzu a yankin jihar Sokoto sai da 'yan bindigar suka buƙaci a ba su wasu maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji. Haka zalika dai shi ma dai ministan tsaron ƙasar ta Najeriya wato Badaru, tsohon gwamnan jihar Jigawa, ya je gana da sabbin ministocin tsaron ƙasar, ya je gana da sabbin hafsoshin tsaron ƙasar ta Najeriya wanda Bola Ahmed Tinubu ya naɗa. Ministan tsaro Muhammadu Badaru Abubakar ya wata ganawa ta musamman da sababbin hafsoshin tsaro a Najeriya. Badaru ya buƙaci sababbin shugabannin rundunonin tsaron da su ƙara haɗin kai da samar da sakamako wajen yaƙi da rashin tsaro a ƙasar ta Najeriya. Badaru ya yi wannan kira ne yayin da manyan hafsoshin tsaro suka kai masa ziyara a Abuja, kamar yadda hadiminsa a ɓangaren sadarwa Mati Ali ya wallafa wa manema labarai a shafin sa na Facebook, kamar yadda Gero 24 TV suka samu rahoton. Waɗanda suka ziyarce shi sun haɗa da babban hafshin tsaro Lieutenant Janar Olufemi Oluyede da babban hafshin sojin ƙasa Manjo Janar Waidi Shaibu. Sai kuma sauran sun haɗa da babban hafshin sojin ruwa Rear Admiral Idi Abbas da babban hafshin sojin sama wato Air Vice Marshal SK Aneke. A cikin sanarwar da Mati ya fitar ya ce Badaru ya taya su murna bisa naɗin da shugaba Tinubu ya yi musu. Ya bayyana cewa naɗin nasu alama ce ta jajircewar shugaban ƙasa wajen ƙarfafa tsarin tsaron ƙasa da gyaran rundunonin sojoji a cikin ƙasar. Ya ce wajibi ne yanzu su yi amfani da waɗannan amincewa zuwa aikace-aikacen da za su samar da nasarori a filin yaƙi. Ministan ya jaddada muhimmancin haɗin kai tsakanin rundunonin tsaro, musamman wajen tsara haɗaɗɗun ayyuka da musayar bayanan leƙen asiri, wurin da hanyoyin da suka dace a bi domin ƙara tabbatar da tsaro a Najeriya. Ya ce hakan zai taimaka wajen magance barazanar tsaro da ke fitowa daga sassa daban-daban a cikin ƙasar. Badaru ya tabbatar da cewa ma'aikatarsa za ta ci gaba da bayar da jagoranci da kulawa ga rundunonin tsaro a dukkan matakai. Ya ƙara da cewa za su tallafa musu da kayan aiki da shawarwari domin tabbatar da tsaro da daidaito a faɗin ƙasa. Sai dai kuma kazalika dai batun da irin afuwoyi da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wa wasu manya-manyan 'yan ƙasa, inda wasu da dama ke ganin cewa ya dace da a yafe wa Abba Kyari akan wannan zarge-zarge da ake yi masa na haɗaka da hodar Iblis.
Inda dai mutane da dama ne ke kira da babban murya ga shugaban ƙasar ta Najeriya kan cewa Abba Kyari shine ya fi cancanta da a yafe masa, saboda akwai gudumawa da dama da ya ba wa ƙasa gurin tabbatar da ingancin tsaro, amma kuma har kawo yanzu dai an gaza ba da belinsa, balantana a sallame shi. A halin da ake cikin zuma dai kotu ta yi watsi da buƙatarsa, wato buƙatar Abba Kyarin. Abba Kyari da wasu mutane biyu sun shigar da ƙara inda suke neman kotu ta soke shari'ar da hukumar NDLEA ta kai musu kan rashin bayyana kadarorinsu. Daily Nigerian ta wallafa cewa alkalin kotun mai shari'a James Omotosho ya ce hukumar NDLEA ta gabatar da hujjoji da suka isa don tilasta musu kare kansu. Alƙalin ya bayyana cewa kotun bata tabbatar da cewa suna da laifi ba tukunna, amma dole ne su bayyana hujjojin da ke hannunsu domin a yi adalci. Hukumar NDLEA ta shigar da tuhuma mai ɗauke da laifuka 23 akan Abba Kyari da 'yan uwansa Muhammad Kyari da kuma Ali Kyari. Hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ce sun gaza bayyana duk kadarorinsu, hakanan ta zarge su da ɓoye dukiyar da suka mallaka da karkatar da kuɗaɗe. Hukumar ta ce waɗannan laifuka sun saɓa wa sashen 35/3A na dokar NDLEA da kuma sashen 153A na dokar hana zamba ta shekara ta 2025. A yayin shari'ar, NDLEA ta kammala gabatar da shaidu guda 10 tare da hujjoji akalla guda 20 akan tuhume-tuhumen, kamar yadda aka gani a gidan jaridar The Nation. Bayan kammala gabatar da shaidun, lauyoyin Kyari suka nemi kotu ta soke shari'ar bisa hujjar cewa babu wata shaida da ke nuna sun mallaki kaddarori da ake magana a kai. Sun ce a bisa doka dole ne takardun mallaka na ƙasa su kasance takardu na asali da aka tabbatar kafin su zama hujja a kotu. Sai dai mai shari'a Omotosho ya ce ya ƙi karɓar roƙonsu na cewa babu dalilin shari'a, inda ya umarce su da su gabatar da kariyarsu daga ranar 4 zuwa 6 ga watan Nuwamba da za mu shiga. 'Yan ƙasar ta Najeriya ne da dama suke ci gaba da roƙawa Abba Kyari afuwa ga shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu daidai lokacin da ya yafe wa wasu mutane da dama. Haka zalika ita ma IHRS, wato hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya reshen Najeriya, ta buƙaci a yi wata tattaunawa ta ƙasa don a yi masa afuwa. Hukumar ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da jakada Dr. Duru Ezike, shugaban hukumar ta Najeriya, ya fitar a Abuja. Ƙungiyar ta ce tana girmama shari'ar da ake yi wa DCP Abba Kyari, amma wannan kiran ba don shafar hukunci ba ne, sai dai don amfanin ƙasa gaba ɗaya. Matsayinmu ba na karya shari'a ba ne ko tsoma baki cikin tsarin kotu, sai dai muna so a duba mafita ta gaba bisa doka da tsarin mulki. Kuma ta ƙara cewa za a iya duba yiwuwar afuwa ta musamman kamar yadda a sashe na 175 na kundin tsarin mulki na 1999 ya tanada, inda suke buƙatar ganin an yi wa Abba Kyari afuwa kamar yadda shugaban ƙasar ta Najeriya ya yafe ma wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Najeriya, kama daga waɗanda suka mutu har waɗanda suke raye. A ta ita ma wato Maryam Sanda, wadda ta kashe mijinta mai suna Bilyaminu, ita ma tana ɗaya daga cikin waɗanda suka shaki iska wanda aka yafe musu. Shi yasa mutane suna ganin cewa ya dace a ce shi ma Abba Kyari an yafe masa, duba da irin yadda ya jima yana ba da gudumawa a cikin ƙasar ta Najeriya wurin kama ɓata gari da kuma kashe waɗanda suke da miyagu 'yan ta'adda ƙayan baya. Ko irin wannan ya kamata a duba jajircewarsa, domin tabbas masa afuwa hakan zai ƙara kawo ci gaba a cikin ƙasa, domin Abba Kyari ya juma yana ba da gudumawa da suka dace 100% ga tsaron ƙasa da kuma tabbatar da wadataccen zaman lafiya a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai dai har yanzu dai gwamnatin ƙasar ta Najeriya bata ce uffan ba akan kiran-kiran yadda 'yan Najeriya suke yi mata domin ganin Abba Kyarin ya samu afuwa.